To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojojin ƙasar ta yi iƙirarin halaka 'yan bindiga kimanin 100 a ƙasa da mako ɗaya a cikin jihohin Tilaberi da Difa, tare da ƙwato kayayyaki da dama, yayin da dakarun ƙasar suka rasa mutum 10. Ga kuma rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin rahotanninta na mako, rundunar sojin Nijar ɗin ta ce ta hallaka 'yan bindiga 45 a jihar Tillaberi a wani farmaki da sojojin ƙawancen IOS suka kai a maɓuyar 'yan bindigar. Kafar talabijin ta ƙasar RTN ce ta sanar da labarin, tana cewa.
À l'ouest du pays, au sein de l'opération NIA,
Ta ce a yammacin ƙasar cikin aikin rundunar Operation Niya da yammacin ranar Asabar 15 ga wannan wata da muke ciki. Bannan sirri sun ambato 'yan bindiga na ƙungiyar IS a babban Sahara da dama a mahakar zinare ta Kiral. Hakan ya ba dakarun runduna ta musamman damar kaddamar da wani farmaki ta ƙasa da ta sama a wannan wuri da zumar kawo ƙarshen kwasar ganimar zinaren da 'yan bindiga ke yi ba kan ƙa'ida ba, da kuma kawar da abokanan gaba. Wannan farmaki da ya samu kyakkyawan shiri daga rundunar ya ba da damar kawar da abokan gabar da suka samu ban hannu daga 'yan uwansu 'yan bindiga da suka hito daga Burkina Faso sama akalla babura 100. Sai dai in ji rahoton na RTN, cikakken haɗin gwiwa tsakanin dakarun sojin ƙasa da na sama na Nijar da Burkina Faso ya ba da damar mamayar 'yan bindigar waɗanda suka ranta cikin nakare.
Le bilan de ces violents affrontements se décline comme suit.
Ta haka ne kuma dakaran suka ce sun kwashi ganimar yaƙin da suka hada da bindigogi samfari daban-daban, albarusai, nakiya da babura, tare da hallaka 'yan bindiga 45 a gumurzun ƙasa, baya ga waɗanda aka hallaka yayin farmaki biyu na jiragen sama da aka kai kan gungun 'yan bindigar da suka arce. Sai dai in ji rahoton, tara daga cikin dakarun ƙasa ta Nijar ne suka kwanta dama yayin wannan artabu, wasu bakwai suka yi rauni. Sai dai rahoton ya ce rayukansu ba su cikin haɗari. Sai a daren 17 ga watan Maris kenan da muke ciki, wasu da ake kyautata zaton cewa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai wa wani sansanin soja hari a Shatuwangu da ke yankin Difa. Harin da ya jawo asarar rayukan sojoji huɗu tare da jikita wasu da dama, a yayin da sojojin suka ce sun hallaka kimanin 'yan bindiga 50.
A gaida Cima'ila Isufu. To kimanin shekaru 5 kenan bayan ƙaddamar da sabuwar jami'ar sufuri ta Najeriya a garin Daura da ke jihar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.